Yake mata zanin ya faɗi. Lawal ya silla ta waje ya maida gate ɗin gidansa ya rufe, ya yi wa mai gadi kashedi kada ya kuskura ya buɗe mata. Mutane suka taru a ƙofar gidan Rough Coins suna kallon Murja tsirara haihuwar uwarta. Dukan ƙofar ta shiga yi tana faɗin, "Don Allah Rough Coins, ka taimaka ka buɗe ƙofa. Ka ga jama'a sun taru, wannan cin mutuncin da me yayi kama? Na ɗaukar maka alƙawarin ina ɗaukar kayana yau zan bar gidanka, ko da gidan na zinare ne." Duk magiyar da Murja ta yi, Rough Coins ya ƙi buɗe mata ƙofa, wani maƙocin shi ne ya shiga gidansa. Da sauri ya ɗauko mata zanin matar shi da hijab ya bata. Babu kunya ta amsa ta ɗaura, yara ko ihu suke mata suna faɗin, "Karuwa an yi abin kunya an koro ta. Karuwa mai yawon banza, ba ta ga tsoho ba ta ga yaro, ballagazar banza." Karuwancin ya ƙare mata. Mutumin shi da kanshi ya yi musu magana, kana suka daina. Mai adaidaita ta tsayar ta ce ya kai ta Kwado gidan su Ruƙayyat. Washe gari da Mom suka maido da Kausar har gida, Haidar kamar yadda suka ɗauke ta haka suka maido ta. Ango da amarya ana zaune a falo ana cin soyayya, sun buɗe babin sabuwar duniya. Babu abin da ya musu zafi. Mom kafin Kausar ta sa ƙafarta ta shiga cikin falon ta ce ta fara karanta addu'ar da Dad ya bata. Babu musu tai, Kausar da Mom suke gaba, suka yi sallama suka shigo kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar mana. Da sauri Haidar da Ruƙayyat suka ɗago kai suna kallon su Mom. Suna haɗa ido ta murtuke fuska ta ce, "To, tashi marar kunya. Ga matarka nan mun maido maka." Mom, kun maido ta kuma? Haidar ya tashi daga sauri daga kan ƙafar Ruƙayyat. Dad ya iso ya ce, "I, mun maido ta, ko kana da magana ne?" "A'a Dad, amma gaskiya da ta zauna." Haidar, ka san Allah kana sake magana sai na ɗaga maka nonona da ka sha tunda ka zama mutumin banza. Ga Kausar nan za mu bari, idan ya so ku kashe ta, wallahi ko kallon banza ka sake yi wa Kausar ba mu yafe maka. Dakata. Kada na kuskura na ji bakinka. To mutum da bakin shi za a hana shi magana? To marar kunya, ba wajenki muka zo ba. Ɗanmu muke ba wa umarni, idan kuma kin isa ki sake hana shi. Ke, ko tsoron haɗuwarki da Ubangijinki ma ba kya ji? Ki raba mutum da matar shi? Dad ne ya yi magana yanzu. Mom ta amshe shi da cewa, "A'a Alhaji, ka bar ta ta faɗa mana magana mana. Tunda mun haifa mata ɗan da ta gani ta aura, shi ne take son raba mu da shi. Kuma baki isa ba, wallahi yanda kika zo kika tarar da shi da matar shi, haka za ki saka ƙafa ki fita." To ba sai ki fitar da ni ba? Ruƙayyat, ya isa, ki dinga girmama iyayena, ba na so. Amma Honi, ya isa, ki yi abin da na ce da ke. Cikin zuciyarsu Dad suka fara mamakin maganar da Haidar ya faɗa wa Ruƙayyat, kwata-kwata babu shakku a cikin idon shi. Godiya suka dinga yi wa Ubangiji a zuciya, sun san cewa addu'arsu ta kusan amsuwa. Mom ta yi wa Kausar umarni ta tafi ɗakinta. Haidar bai sake magana ba, wasu Mom suka juya suka fita ba tare da su ma sun sake musu magana ba. Suna fita Ruƙayyat ta fashe da kuka tana faɗin, "Yanzu Honi, a gaban yarinyar nan zan yi magana ka watsa min ƙasa a gaban iyayenka? Kana faɗa min magana amma kuma ba za ka ɗauki mataki ba, sai ma laifina da ka gani, to wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita." To Ruƙayyat, don Allah ya kike so na yi? Kina jin abin da mahaifiyata ta faɗi a gabanki. Wannan mummunan furucin, ko so kike ta yi min baki na lalace? Majina ta wani ja ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba, ni ma ba zan so hakan ta faru da kai ba. Kawai dai don Allah ni kawai ta koma inda ta fito, na gaji da zama da ita." Ai kam haƙuri za ki yi, tunda su Dad suka maido ta babu abin da zan yi. Kuma tun kafin na aure ta na riga da na ɗaukar wa Dad alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Baki Ruƙayya ta saki tana kallon Haidar, cikin zuciyarta ta ce, "Turƙa shi. Ba dai zan yi sake ba asirin nan ya fara karyewa ba. Ni yau nake wa Haidar umarni ya ce min a'a, ai kam zama bai ganni ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shi kenan Honi, na ji, ya wuce, ni ma zan fita, zan je gida. Za mu fita da Iya, Iya tana jira na, za mu je wani waje." Ok, to bari na sauke ki. No, kada ka damu, zan tafi da kaina. Ba zan jima ba zan dawo, kai dai kawai na bar maka amanar kanka. Babu ruwanka da ballagazar yarinyar nan, kada ki damu. Murmushi Ruƙayyat sai ta miƙe ta nufi ɗakinta ta ɗauko mayafi.
Da za ta wuce sai da ta shafi fuskar shi ta manna mishi kiss, take ya lumshe idon shi saboda yadda tsigar jikin shi ta tashi. Rukayya tana fita ta kira Iya a waya ta ce ko mai take ta same ta gidan Malam Salisu. Babu jimawa suka haɗu a can, sun ciko sa'a yana gida yau bai je ko ina ba. Duk abin da yake faruwa Kausar na raɓe na jin su, tana ji Ruƙayyat ta fita da alama ta ɗan yi nisa. Dan yanzu Ruƙayyat har mota ta iya, tana fita da kanta, shi yasa ta ja motar ta fita abinta. Da sauri Kausar ta shiga toilet ta watsa ruwa ta fito ta shiga fesa turaren da mom ta bata, ta ce ta dinga amfani da shi yana ɗaukar hankali. Wasu kaya ta ɗauko fashion dress da Mrs. Umar ke sayarwa ta saka. Duk sun kame mata jiki, a hankali ta fara saukowa ƙasa. Tun takunta na farko Haidar ya fara kallonta, ta tafi da imanin shi. Ta gaban shi ta zo ta wuce tana wani juya mishi mazaunanta. Dama Kausar tun asalinta ta iya tafiyar ɗaukar hankali. Kicin ta shiga ta ɗauko cup ta ɗan tsiyaya drinks ta tofa addu'ar da Dad ya bata. Cikin ƙasaita ta iso gaban Haidar ta zauna kusa da shi ta miƙa mishi cup ɗin. Babu musu, bai san lokacin da ya sa hannu ya amsa ba. Tsayawa yana kallon ta, ya kasa sha. Hannun shi ta kama ta kafa mishi a baki, yana sha yana kallon ta. Kashe mishi ido ɗaya ta yi, a hankali ya lumshe ido ya shaƙi ƙamshin turarenta. Baki ta sa ta hura mishi iska, take Haidar idanuwan shi suka fara canza kala, cup ɗin ya sakar mata. Ya wani jawo ta da sauri ya haɗa bakin shi da nata. Ganin Haidar ya fita hayyacin shi ya sa ta sakar mishi jikinta baki ɗaya yana sarrafa ta yanda yake so. Miƙewa ya tsaye ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakin shi da ita ya zauna. Yana zuwa ya kwantar da ita kan gado. Ba ɓata lokaci ya fara gabatar da buƙatar shi. Cikin lokaci ƙanƙani ya ɗago da sauri ya furta, "Kai?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.